Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Yadda wata mata 'yar Najeriya ta ci mutuncin ɗiyarta a bainar jama'a bayan ta kama ta tana lalata da wani namiji a cikin wani ɗaki otal a jihar Kaduna. Kada ku manta, idan wannan shine karonku na farko zuwa wannan tasha tamu, muna roƙon da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa da kuma like domin samun labaranmu a kowace rana da zarar mun ɗora. Yanzu za mu shiga cikin labarin kai tsaye. Bayan bayyanar wani bidiyo wanda ya karaɗe shafin sada zumunta na social media, an ga wata mahaifiyar yarinya mai shekaru 40 tana dukan ɗiyarta yayin da take jan ta waje a cikin wani otal da ke jihar Kaduna State. Jama'a da dama sun taru domin kallon abin da ke faruwa tsakanin matan biyu, yayin da wani bidiyo ɗaya daga cikin na mahaifiyar tata tana cin mutuncin ɗiyar da ta kama ta da wani namiji a cikin wani ɗakin na otal ya janyo cece-kuce a manyan kafafen sada zumunta kamar su Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp da dai sauransu. Dalilin da ya sa ba za mu haska muku wannan bidiyo ba saboda abin ya yi muni da yawa, amma za mu yi muku bayanin abin da ya faru kamar haka. Yadda bidiyon ya nuna mahaifiyar ta kama ɗiyarta a cikin ɗakin otal tare da wani namiji. Bidiyon da shafin Linda Ikeji ya wallafa a shafinsa na Instagram, an ga mahaifiyar tata tana janta zuwa ƙafar bene yayin da take dukanta. Mun samu labarin cewa jama'a da yawa sun yi dandazo domin ganin me ke faruwa da har mahaifiyar ke jan ɗiyarta zuwa wajen otal ɗin. Tabbas bidiyon ya janyo cece-kuce tsakanin samari da 'yan mata. Wasu sun tabbatar da cewa mahaifiyarsu za ta iya yi musu abin da ya fi haka ma, yayin da wasu kuma suke bayyana mana cewa hakan ba za ta yi ba saboda iyaye suna matuƙar ƙaunar 'ya'yansu, wanda ko da hakan ya faru da 'ya'yan nasu to ba za su tozarta su kamar haka ba. Ƙarshen labarin kenan daga wannan tasha tamu mai albarka. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa da kuma like domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kowace rana. Mun gode.